Ba zan manta ba, da yamma ne ranar Lahadi. Ina zaune cikin unguwar mu, na fito da kujera waje, na zauna ina amfani da wayana. So a wannan lokacin ina fito ina shan iska ne ranar Lahadi, so sai aka kira ni. So har na ɗauka sai wayan ya katse kuma. To ina da kati a waya sai na sake kira. Da na ɗauka sai na jiyo muryar mace. Sai take ce mini sunanta Aisha. You know, 'yar ita daga Adamawa take amma tana nan zaune a nan garin Abuja. Tana ta dai irin gaya mini ita wace ce. Sai ina cewa to wannan daga ina, me ya faru, in jin dai lafiya. Sai ta yi shiru. So bayan ta yi shiru na ce ban gane ba wa ke magana, sam ni ban irin what is going on, me ke faruwa to? Ina na san ki? Sai ta katse wayan. Hankali na bai tashi ba saboda ka san yadda mata suke. So bayan ta katse wayan kusan minti 5 haka sai na ga saƙo a wayana. So da na buɗe saƙon sai take cewa in ɗan yi haƙuri, ta san ban san ta ba amma don Allah in bi ta a hankali in muna waya. To shine saƙon nata. So bayan na karanta saƙon da baya sai na kira. So bayan na kira ne sai na ce okay, to shikenan na ji. Kin gaya mini ke 'yar Adamawa ce amma kina zuwa Abuja. Sai nake ce mata to me ya jawo hankalinki, to ko ra'ayinki, ina kika san ni? Har take cewa to ai tambaya nawa zan amsa ma. Sai na ce okay fine, tsaya ki ji. A ina kin ka ji labari na? Sai take ce mini ta ji labari na ne daga wurin ƙawarta. Na ce mata wace ce ƙawarta ki? Ta ce Zainab. Sai na ce okay. Na ce to lafiya dai kika kira ni? Ta ce mini eh to ta kira ni ne kawai tana son ta zama abokiyata. Na yi shiru, ban san me zan ce ba saboda mace ban san ta ba, ban san you know ban dai gane komai ba. Sai na ce mata to ba damuwa. So bayan na ajiye wayan abin ya ɗaɗɗaure mini kai. To nan ne asalin labari na da Aisha ya fito.